Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saurara da ku a cikin wani sabon shirin namu na Daga Wakilanmu. Shirin Daga Wakilanmu shiri ne da za mu riƙa kawo muku rahotannin abin da ke faruwa a sassan duniya, inda wakilanmu na ƙasashe daban-daban, musamman ma na Afirka, za su riƙa kawo mana rahotanni ko kuma labarai abin da ke faruwa a ƙasashensu. Yau muna tare da Ni kuma Salisu Umar.
Maryam Umar.
To a yau za mu kai tsaye bari mu je ga ainihin wakilinmu da ke ƙasar Cote d'Ivoire, inda a shekaran jiya aka yi ambaliyar ruwa, ko wanda ya sani a nan Najeriya, a jihohin arewacin Najeriya, musamman ma Kaduna da ainihin makwabtanta, kusan ranar Talata an tun daga safe har kusan za mu ce bayan azahar ana ta ainihin zagar ruwan sama, masha Allah, wanda ya gina ganin hakan ma ya sa wata ma bata fito aiki ba, ko ta fito?
Ai dukanmu ne.
A ni na fito aiki, amma kin ga ke da Huzaifa babu wanda ya fito aiki a cikin ku. Ni kam Allah sani na fito.
To a cikin ruwan nan mu ba mota ba, sai dai Allah ya kyauta kawai.
To gaskiya ne. To masu kallon mu, bari mu yi ƙoƙari mu lalubo wakilin namu da ke ƙasar Cote d'Ivoire, mai bataliya, mu ji yaya lamarin ainihin ruwan sama, domin muna da labari cewa ruwan sama ya yi gyara, ko mu ji Bahaushe.
Haka ne.
Ce ruwa ya yi, aka ce ya ruwa, ya ce ruwa ya yi gyara, shi kuma ɗan gwari ya ce a ruwa bai yi gyara ba, ruwa dai ya yi barna. Muna tare da mai bataliya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kana lafiya?
A lafiya kalau muka, sai alkhairi.
To masha Allah. Mai bataliya, wakilinmu na Cote d'Ivoire, mun samu labarin cewa ai ambaliya a nan Cote d'Ivoire, a gaba ɗaya ƙasan Cote d'Ivoire ne ko a wani ɓangare ne na Cote d'Ivoire, ya abun yake?
A lalle jiya an yi ambaliyar ruwa, amma ba ƙasa ba ne gaba ɗaya wannan ambaliya ta shafa. Wannan babban birnin tarayya na tarayya wanda ake cema Abidjan. Wanda can ne wannan ambaliya ta shafa. Musamman wancan titi wanda yake fitowa daga Yopougon zuwa Plateau. Wannan ɓangaren can ne ruwa suka yi gyara ko banna za a ciya.
To wannan da muke gani ɗin nan shine titin da kake magana?
Wannan shine titi kamar yadda kake gani a haka ruwa suna tafiya. Wannan bidiyon lokacin nan misalin ƙarfe 6 na sahe ne an ka ɗauke shi.
A a a.
Kana gani yadda ruwa suke tafiya da motoci da sauransu. Wanda kaman ana kyasan asaran ma da aka yi ba a ware tantancewa abinda kamar rashin rayukan mutane da kuma motoci da kadarorin mutane wayanda aka rasa ba.
Na'am. A har na ji kana maganar rayukan mutane, kana nufin har an rasa rayukan mutane a wannan ambaliya?
A ambaliya kamar wannan ai ba za a rasa rayuka ba, tunda mutanen suna cikin motoci suna tafiya, kuma za ka ga ruwa sun tafi da mota gaba ɗaya. Wannan kuma ba sabon abu ba ne a nan ƙasar.
Gaskiya dole a
Amma menene ya kawo wannan ambaliyan?
To wannan yana da ana ce kaman yanayi na ruwan sama da suke sabka idan an ka fara. Akwai lokacin da zaka ga za a samu kaman kwana 6, kwana 7 ana ruwan sama ba a ɗauke ba, kaga dole za a samu ambaliya.
Kwana 6?
Kwana 6, kwana 7. Idan ban manta ba, akwai wani shekara ma da an kai kusan kwata guda ciz ana ruwa ba a taɓa ɗaukiya ba.
A nan ƙasar Cote d'Ivoire?
Wannan abubuwa dole a kawo a samu ambaliyar ruwa.
To.
Wai, wai, wai. Amma zuwa yanzu kaman kimanin rayuka nawa aka ce an rasa, ko kuma dukiyoyi, ko kuma gidaje da ababen hawa?
To a yanzu dai har yanzu ba mu samu takamaiman labari ba ga su hukumomin yadda sun ka tantance kamar rashi da an kai na mutane.
Na'am. Amma dukiyoyi fa?
A dukiyoyi su ma a akalla dai gaskiya an yi asara da yawa za a ce, saboda har yanzu bincike ake, tunda har yanzu akwai wanda ba a gama gano su ba cewa kaman wane ya fita ba a ga ya dawo ba, shi wannan ambaliyar ta shafe shi ko kuma ta shafe shi ba, har yanzu ana bincike ake nan gari.
To Allah shi kyauta. Maybe nan gaba za mu lalabe ka a kan wannan issue. To amma yanzu bari mu tafi ga menene suna wannan ƙasar makwabtan kuɗin nan, inda sojoji suka yi juyin mulki ɗin nan.
Wannan Burkina Faso.
Burkina Faso. Mun ji an ce kamar sojoji sun kai ma tsohon shugaban ƙasa ziyara ko?
Eh, haka ne, ba ziyara ba, su suka gayyace shi domin ya zo ya waye musu kanu ko kuma ya ba su shawara akan ta yadda al'amura na mulki. Wannan kuma yana ba mutane mamaki, kuma yana ba mutane dariya ko kuma abu wani abu na daban, tunda ku ne kuke kifar da mulkin farar hula kuka ce bai iya ba.
Shi MC Kabore ɗin?
Yanzu suka nuna kamar shi ya kasa. To yanzu a ƙarshe kuma sun dawo suna neman shawarar shi ta yadda za su samu mafita, tunda tun lokacin da sun ka canza sai abin da ya ƙara rincaɓewa.
Ah, kana nufin tun lokacin da suka yi juyin mulki har yanzu ba sun yi juyin mulkin akan cewa ƙasan ba ta tafiya a daidai ba ne?
Sun yi juyin mulki akan cewa ƙasar ba ta tafi a daidai, kuma yanzu ne ba ta tafi a daidai, tunda dukkan mutanenmu da suke nan ƙasar Cote d'Ivoire da Mali, wanda lokaci idan za su tai gida kamar jamhuriyar Nijar ko Najeriya, sukan bi ta cikin Burkina Faso su huce su bi Nijar su huce su yi Najeriya. To a yanzu hanyar ta gagara bi.
Allah shi kyauta. To to mai bataliya, wai menene cikakken sunanka?
Amma Ainihin sunana shine Abdulrahman Abu Zaidi. Wannan suna na mai bataliya na samo shi ne daga matasa 'yan uwana da kuma duba ga laddi za su kansu na garinmu na yama, duba da yadda sun kaga ina tare da jama'a tun ina ƙarami, da yara da manya dukkan nawa ne. Shi na samu wannan ainihin sunan mai bataliya.
To Abdulrahman Abu Zaidi, mun gode kware da gaske, wakilinmu na Cote d'Ivoire, sai mun sake nemo ka kuma insha Allah, mun gode.
A to masha Allah, yi ma ina godiya sosai.
To masu kallon mu, wannan wakilin namu kenan mai bataliya daga nan ƙasar Cote d'Ivoire. Maryam, kin ga yanda ainihin ruwan sama ya yi gyara a ƙasar Cote d'Ivoire, wanda aka ce ana kwana 6 cir.
Gaskiya.
To mu a nan Najeriya an taɓa kwana, Uzaifa, an taɓa kwana 6 ana ruwan sama kuwa?
Ko kwana 2 ma ni ba na tunanin an taɓa kwana 2 gaskiya.
Balantana ma ce da aka ɗan yi su a yi na a yi ruwa duk kun dami kanku.
To ai dole mutum ya damu kanshi. Wani ya riga ya gama shirya komai abin da zai yi a rana, to kuma ga ruwan sama ya sauko, kaga duk wani shiri ya rushe, dole a sake sabon shiri.
Gaskiya ne. To Allah shi kyauta. Kuma kin ji yanzu a duniya ma ai mulkin soja ya zama tsohon yayi.
Gaskiya.
Na sun haɓarar da ainihin mulkin kuma sun hau, amma kuma duk da haka sun nemo tsohon shugaban da aka hamɓarar ya zo ya taimaka musu. Amma ni a gani na ba duk da abun ya zama kamar abin dariya, amma ni a gani na ba abin dariya ba ne. Tunda ba su yi ƙasa a gwiwa ba, ba su nuna girman kai ba, ya nuna cewa suna son zaman lafiya kuma suna son
A tun farko to ai maganin kar a yi kar a fara. Zaka zo ka ce ba ka son abu, zaka zo ka ya ma zan abu sa yau mutum bai iya ba.
Mutum bai iya ba.
Sannan ka ce kai dole sai ka yi, sai bayan an bar maka din zaka yi, sannan ka zo ka ce kana neman kuma taimakon wani.
To Allah shi kyauta.
Amin ya Allah.
Masu kallon mu, anan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na daga ainihin wakilanmu na ƙasashen waje. A kasance tare da mu a kodayaushe domin jin wasu sababbin shirin dangane da abin da yake faruwa a ainihin makwabtanmu nan Najeriya. A madadin Huzaifa Ibrahim da kuma sai kuma
Abdulrashid Rabi'u, Salisu Umar Salinga, Maryam Umar.
da kuma Muke cewa
A ci gaba da kallon Salinga TV, kuna subscribing channels ɗinmu YouTube, Twitter, Facebook, Instagram da kuma Telegram. Kuna liking, kuna commenting, kuna sharing.
Mun gode ƙwarai da gaske, a kasance lafiya.